Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Makauniyar Soyayya, wallafar Maryam Ahmad Faki. Tambaya na fara yi wa kaina, wai wani irin soyayya Faruk yake yi min ne haka? Ni kaina bani da amsar, amma alamu sun nuna cewa ba ƙaramin so yake yi min ba. Muna cikin hakan ne Yaya Khalil ya yi sallama ya shigo falon. Kasa ɓoye mamakinsa ya yi ganin mu tare da Yaya Faruk a kujera ɗaya muna hira. Hannu ya miƙa masa suka yi musabaha, kana ya nemi guri ya zauna. Yaya Faruk ne ya kalle shi ya ce, "Ashe baka nan, shi yasa ban ga motar ka ba." Ya ce, "Na ɗan fita ne, na je gurin friend ɗina." Yaya Khalil ya bashi amsa. "Ok," Yaya Faruk ya faɗa a gajarce. Ci gaba ya yi da mun magana ƙasa-ƙasa, yana faɗa min gobe zai koma Abuja. Kar na manta na yi masa samosa da spring rolls ɗin. Sai na bawa Ummu ta ajiye masa, zai biyo ya karɓa. Sauraronsa kawai nake yi ba tare da na ce masa komai ba, saboda na ga Yaya Khalil ya mai da hankalinsa gare mu. Shi ko Yaya Khalil kallo ya bi mu da shi, ganin yadda muke magana ƙasa-ƙasa, yana so ya tabbatar da zargin da zuciyarsa take yi a kanmu. Tun yaushe Yaya Faruk da Fatima suka shirya? Anya babu wata alaƙa tsakanin Yaya Faruk da Fatima kuwa? Duk wannan tambayoyin da yake yi wa kansa, ya san babu mai bashi amsa sai Faruk ko kuma Fatima. Shi kansa ya san ba zai iya tunkarar Yaya Faruk da wannan maganar ba, gara dai ya tambayi Fatima. Kallon tsadaddan agogon hannunsa ya yi, sannan ya juyo ya kalle ni cikin murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Fatima, zan tafi, na san gobe idan na zo ba zan same ki ba, me za ki bani wanda zan dinga tunawa da ke?" Ya tsira min ido yana jiran ya ji me zan faɗa. Shi ko kunyar Yaya Khalil ma baya ji. Murmushi na ce, "Yaya, ni ban san me zan baka ba, amma dai zan maka addu'ar Allah ya kai ka lafiya ya kuma baka nasara akan aikinka." Limshe ido yayi saboda ya ji daɗin addu'ar da na yi masa. "Na gode Tima da wannan addu'ar taki, ko ita kaɗai ma ta wadatar da ni." Haɗa ido muka yi da Yaya Khalil, ya sakar min murmushi. Sauran kau da ido na nayi dan na san yau zan sha tsokana a gurin Yaya Khalil. Miƙe waye ya ce, "Bari na shiga gurin Ummu mu gaisa, sai mun yi waya ko?" "Ok, sai mun yi waya," na bashi amsa. Hannu ya je ya bawa Khalil suka ƙara yin musabaha, ya ce, "Khalil, bar na leƙa gurin Ummu, gobe zan koma Abuja. Maybe idan na zo baka nan, kana makaranta." Ya ce, "Gaskiya kam ba za ka same ni ba. Don gobe da wuri nake so na shiga school." Ya Faruk ya ce, "Ok, sai na dawo kenan." Yaya Khalil ya yi masa fatan alkhairi da fatan Allah ya kai shi lafiya. Godiya sosai ya yi wa Khalil, sannan ya wuce ɗakin Ummu. Samunta ya yi a zaune tana muraja Alƙur'ani. Ta sanya medicated glass a fuskarta. Sallama yayi, ya nemi ƙasan kafet ya zauna kusa da ita. Amsa masa ta yi da murmushi a fuskarta. Suka gaisa, ta tambaye shi ya su Momi, Daddy da kuma Anisa. Ya amsa mata da cewa suna nan lafiya ƙalau. Ta ce, "To ka faɗa wa Momi idan ka je ina nan shigowa wannan satin." Hira suka ci gaba da yi sosai. A cikin hirar ne ya ce, "Ummu, gobe zan koma Abuja." "Da wuri haka? Ni na sha za ka yi mana kwanaki a Kaduna." "Ummu, kwana 2 na nema zan yi saboda tafiyar mu da aka ɗaga." Ta ce, "Allah ya taimaka. Gwara ai da ka faɗa min da wuri. Kaga gobe sai na yi maka dambun naman ka tafi da shi ko?" Yau tsintar kansa yayi da kunyar Ummu, duk da cewa bata san me ke tsakaninsa da Fatima ba. Yana mai ƙara ganin girman Ummu ne take nuna kulawarta a gare shi. Ya ce, "Ummu, da kin bar shi saboda Fatima za ta yi min samosa da spring rolls. Dan na ce mata ina so zan tafi da shi, gobe zan biyo na karɓa." Daɗi ne ya kama ta sosai ganin cewa Fatima ce za ta yi masa snacks ya tafi da shi. Hakan ya nuna cewa yanzu sun shirya kenan. Ta ce, "Faruk, ai snacks daban, dambun nama ma daban, kawai ka biyo gobe sai ka karɓa gaba ɗaya." Ya ce, "Ummu, na gode, Allah ya ƙara girma." "Amin Faruk, amma na sha gaya maka idan na yi maka abu babu godiya tsakaninmu." "To Ummu, bar ni na ƙarasa gida." Ta ce, "To ka gaishe su." Ya ce za su ji. Yana fitowa daga ɗakin Ummu, ɗaga mana hannu yayi ya fita daga falon. Yaya Khalil ne ya dawo kusa da ni yana kallo na. Ni kaina kallon da yake min na san akwai magana a bakinsa, sai dai ban nuna masa hakan ba. Dariya na yi ganin yadda yake min kallon tuhuma yana murmushi. "Yaya Khalil, wai me kake kallo na ne haka?" Bai bani amsar tambaya ta ba, sai ya ce min, "Sister, kun sa ni a confusion." "Ni da wa?" na tambaye shi. "Ke da Yaya Faruk mana." "Da aka yi mai?" Hararrar wasa ya yi min ya ce, "Fatima, kin gane abin da nake nufi, amma tun da kin nuna baki fahimta ba, bari na yi miki filla filla." Ci gaba yayi da cewa, "Fatima, wai yaushe kuka haɗe ke da Yaya Faruk ban sani ba? Na fara zargin ko akwai wata alaƙa a tsakaninku. Sister, don Allah ki gaya min gaskiya."
In akwai wanda ya cancanta ya san alakar mu da Yaya Faruk, bai wuce Yaya Khalil da Anisa ba. Sai dai kash, hakan ba zai yiwu ba, don muddin Yaya Khalil ya ji maganar nan, to kamar kowa ya ji ne a family. Hakan na nufin dole na amince da Yaya Faruk. Duk da cewa har yanzu zuciyata bata ji wani alamu na kamuwa da sansa ba, ya zame min dole na bar maganar nan tsakanina da Yaya Faruk, duk da na san komai daren dadewa dole za a ji abin da ke tsakaninmu. Ina fatan a lokacin na yanke hukuncin tsakanin amincewa da shi ko kuma akasin haka. Yaya Khalil ne ya katse min tunanin da nake yi, ya ce, "Sister, tunanin me kike yi ne haka?" "No, bana tunanin komai. Ni babu abin da ke tsakanina da shi, kawai dai yanzu muna shiri ne sosai, shi yasa kake ganin kamar akwai wata alaka tsakaninmu." Kallon tuhuma yayi min ya ce, "Kin tabbatar abin da kika faɗa min gaskiya ne?" Na ce, "Haka yake, Yaya Khalil." Girgiza kai kawai yayi, amma ba dan ya yarda da abin da na faɗa masa ba. Tashi yayi yana cewa, "Bar na je gurin Ummu. Na ga ban ganta a falo ba. Ni ma yanzu zan tashi na shirya, lokacin makaranta ya kusa." Ya ce, "Okay, ki biya wa Anisa, sai direba ya kai ku. Akwai abin da zan yi ne yanzu, zan zo na ɗauke ku idan lokacin tashi yayi." Na ce, "To shikenan, sai ka zo." Na miƙe na tafi ɗaki, shi kuma Yaya Khalil ya tafi gurin Ummu. Kamar yadda Yaya Khalil ya yi mana alƙawarin zuwa ɗaukar mu idan aka tashi, hakan ce ta kasance, shine ya zo ɗaukar tamu. A hanyar tafiyar mu muka ce ya biya da mu ya siya mana ice cream. Ya ce to ba komai, zai kai mu mu zaɓi abin da muke so. Wani bakery ya kai mu, na ɗauki pizza, Anisa kuma ta ɗauki shawarma. Shi kuma Yaya Khalil ya ɗauki meat pie da burger. Gurin biya ya je ya biya, sannan ya fara sauke ni a gida kafin ya tafi kai Anisa. Tun bayan sallar asuba na fara haɗin samosa da spring rolls. Sai da na tabbatar na gama, na ɗauki haɗin na saka a fridge. Ko a lokacin ma gari ya gama wayewa. Wanka na je na shiga, bayan na fito na shirya cikin cotton material kalar purple wanda ya sha ɗinkin beadwork. Na ɗauko gyale na na yafa, na saka flat shoe. Na rataye jakata mai launin purple. Gaskiya ni kaina na san kwalliyar da na yi ta amshe ni sosai. Fitowa na yi, na tarar da Ummu da Abba a zaune a kan dining suna cin abinci. Ɗaya daga cikin kujerun da ke zagaye da dining table ɗin na ja na nemi guri na zauna. Na ce, "Abba, ina kwana? Ummu, an tashi lafiya?" "Lafiya lau, auta," Ummu ta amsa. Abu kuwa murmushi yayi, ya ce, "Fatima, kin tashi lafiya?" Na ce, "Lafiya kalau, Abu." Juyawa na yi ina tambayar Ummu, "Yaya Khalil bai tashi ba ne?" Ta ce, "Ina jin bai tashi ba, dan ban ji motsinsa ba, ina jin dai ba shi da lectures ɗin safiya ne." Abu ne ya kalle ni ya ce, "Tun da na ga kin shirya, idan kin gama breakfast ɗin naki ki same ni a falo, sai in yi dropping ɗinki kawai, akwai inda nake so na je da safen nan. Tunda na ga Khalil ɗin bai tashi daga barci ba." Amsa masa ne da cewa, "To, Abu." Tashi yayi ya koma falo yana kallon labarai. Kallon Ummu na yi na ce, "Ummu, idan Yaya Faruk ya zo, samosa da spring rolls ɗinsa suna cikin fridge, sai ki bashi." Murmushi Ummu ta yi ta ce, "Har kin yi kenan, gaskiya kin kyauta. Tun bayan sallar asuba na fara yi saboda ina gudun kada na makara." Dariya Ummu ta yi ta ce, "Lallai kin yi ƙoƙari, iye auta an shirya da Yaya Faruk ɗinta, babu sauran faɗa kenan." Cikin shagwaba na turo baki na ce, "Ko da shi yake jana da tsokana, amma yanzu mun shirya. Ai hakan ya fi kyau, Fatima." Ta miƙe ta tafi falo. Bayan na gama na je na sanar da Abu cewa na gama. Tashi yayi muka nufi parking space, ya ɗauki motar shi muka tafi. Sai da ya kai ni har department ɗinmu ya sauke ni, sannan ya tafi. Can ɓangaren Yaya Faruk kuwa, bayan ya shirya ya tafi ɓangaren Daddy, inda ya samu Mommy a can. Yau Daddyn bai samu zuwa aiki ba, kasancewar baya jin daɗin jikinsa sosai. Gaishe su yayi suka amsa. Sun ɗan taɓa hira sannan ya miƙe da niyyar tafiya. Addu'a Daddy da Mommy suka yi masa da fatan nasara a tafiyar da za su yi. Kuɗi ya ciro a wallet ɗinsa ya ajiye mata. Tana matuƙar son Faruk saboda yawan son kyautata wa iyaye da kuma 'yan uwa, ga kyauta da yake da shi, fatan ta Allah ya sa ya ci gaba da wannan hali nasa. Momi sai sa masa albarka take yi irin wacce iyaye ke yi wa 'ya'yansu. Sallama ya yi musu ya nufi ma'ajiyar motoci, ya shiga ya nufi gidanmu. Ko da ya shigo falo, Iya Talatu ya samu a falo tana mopping. Gaishe ta yayi ya tambaye ta ina Ummu take. Amsa masa ta yi, ta ce tana kicin, ko na kira maka ita? Ya ce, "A'a, ki bar shi, Iya Talatu, bar na ƙarasa gurinta." Kicin ɗin ya nufa ya same ta tana juya dambun naman da ta yi masa a mazubi mai ɗan zurfi. "Sani da aiki, Ummu." Ta ce, "Yauwa Faruk, ba dai har ka shirya ba?" Ya ce, "Yau da wuri nake so na tafi, akwai abin da zan yi ne idan na koma." Ta ce, "Okay, kaga kuwa yanzu nan na gama maka dambun naman. Bari na ɗauko maka snacks ɗin da Fatima ta yi maka." Wani farin ciki ne ya kama shi a lokaci guda ganin yadda Fatima ta tashi ta yi masa snacks ɗin kamar yadda ta yi alkawarin za ta yi masa. Hakan na nuna kenan ta damu da shi. Bai san lokacin da murmushi ya subace masa ba. Ɗauko masa ta yi, ta samu ɗan ƙaramin basket ta jera masa a kai. Kuɗi ya ciro a wallet ya bata. Ummu kin amsa ta yi, ta ce, "Haba Faruk, Ni kam yau ka yi haƙuri, ba zan karɓa ba, tunda kullum cikin bamu kake yi. Allah ya ƙara maka buɗi kaji. Ya ce, Ummu, please, dan Allah ki karɓa, babu yawa. Murmushi ta yi ta ce, Faruk, ai ba rainawa na yi ba, wani lokacin ina karɓa ko? Amma Allah yanzu ba zan karɓa ba. Baya son suna jayayya, shi yasa kawai ya haƙura, amma ba dan ya so ba. Sallama ya yi mata ya kama hanyar Abuja. Ko da ya isa Abuja, basket ɗin da Ummu ta bashi ya ajiye a falo, ban ɗaki ya shiga ya watsa ruwa sannan ya fito. Ya canja shigarsa zuwa ƙananan kaya. Firij ya wuce ya ɗauko favorite ɗin shi, wato exotic, da kuma glass cup ɗin da ke ajiye a saman firij ɗin. Kujera ya nemi guri ya zauna, ya ɗauko dambun naman da Ummu ta zuba masa ya ɗauka ya fara ci. A lokaci ɗaya yana korawa da wannan ruwan exotic ɗin. Wayar shi da ke gefen shi ya ɗauka ya yi dialing number ɗin Mus'ab. Bugu ɗaya a na biyu Mus'ab ya ɗauka. Tare da yi masa sallama yana faɗin, Brigadier Faruk na Tima, abin da Mus'ab ya faɗa kenan. Murmushi ya yi don ya san Mus'ab so yake yi ya zolaye shi. Amsa masa sallamar ya yi sannan ya ce, kana gida ne? Eh, ina gida, ba dai har ka dawo ba. Eh, na dawo, gani nan zuwa. Ya ce, okay, to sai ka zo. Remote ya ɗauka ya canja channel zuwa Al Jazeera yana kallon labarai. Bayan ya gama abin da yake yi ne ya kashe TV, ya ɗauki wannan ɗan basket ɗin ya nufi block ɗin su Mus'ab. Sallama ya yi ya nemi ɗaya daga cikin kujerun ya zauna. Gaba ɗayansu hankalinsu na kan talabijin suna kallon fim ɗin da ake haskawa. Maryam ce ta gaishe shi tana tambayar sa mutanen gida. Amsa mata yi da cewa duk suna nan lafiya. Nana ce cikin zazzakar muryarta ta gaishe da Yaya Faruk. Dago kai yayi ya kalle ta, wanda sai a lokacin ne ya lura da ita. Da fara'a a fuskarsa ya amsa mata yana cewa, ashe baki koma school ba? Ta ce, ban koma ba sai wani satin. Ya ce, okay. Ya matsa fuska yayi ya mai da kallonsa ga Mus'ab ya ce, wai me kuke fahimta ne a Hausa fim? Ni ban ga abin kallo ba, saboda a tunanina ba sa fim mai ma'ana da wanda za a karu, sannan kuma ba sa yin fim akan al'adarsu. Mus'ab ya ce, ni ma dan babu inda zani ne shi yasa na zauna ina kalla, kuma madam tana so dole ne na biye mata makalla tare. Maryam ce ta karɓi zancen da cewa, mu dai ba za mu ƙi yaranmu da kuma al'adarmu ba duk lalacewarsu, kuma Hausa fim ɗin da kuke magana ai akwai masu ma'ana da kuma wanda suke nuni da al'adarsu, kamar wannan fim ɗin da muke gani a yanzu. Ya ta'allaka ne akan ku masu kaki, duk da ba duka aka taru aka zama ɗaya ba, amma shi wannan ɗan sandan saboda kwaɗayin kuɗin da zai samu yasa ya ɗauki wanda bai da laifi ya kai aka harbe shi, ya saki wanda yake da laifi saboda ya bashi kuɗi. Ƙarshe dai kuɗin nasa bai amfana masa komai ba, saboda rai da ya kai aka kashe, kaga kenan haƙƙin rai ba zai bar mutum ya samu kwanciyar hankali ba. Musab ne ya kalle shi da alamar tsokana ya ce, mutumin ai ban zaci ka dawo ba, na zaci Fatima ta riƙe ka. Murmushi ya ce, kai ma ka san babu yadda zan yi ne shi yasa na dawo. Amma ni ban ƙi na zauna a gurin Fatima na ba. Maryam ce ta sa bakinta a zancen nasu ta ce, wai Brigadier, kai na ji kana maganar budurwa, kai da kake cewa 'yan mata ba sa gaban ka, amma kowace ce Fatiman nan ta burge ni sosai da ta kama zuciyar soja. Ta ƙarashe zancen tana masa dariya, bai ce mata komai ba illa murmushi da yayi. Basket ɗin da ke ɗauke da snacks ɗin ya ajiye a gaban Maryam ya ce, Madam, idan babu damuwa dan Allah ga samosa da spring rolls nan, za ki taimaka ki soya min. Tima na saka ta yi min ɗanyensa, maybe ma ya lalace saboda na ji ta ce yana da saurin lalacewa. Mus'ab cikin tsokana ya ce, ai ko ya lalace sai an soya ka ci shi, tunda daga hannun masoyiyarka ya fito, ba zai maka komai ba illa ƙara maka santa da zai yi. Kanka ake ji, na ga alamar ka mai da ni wani kakanka ko? Yaya Faruk ya faɗi hakan. Maryam ce ta buɗe food flask ɗin ta ga bai yi komai ba. Kallon Nana ta yi ta ce, Nana, ɗauki ki je kicin ki soya masa, sai ki zubo masa a plate ya ci a nan. Anti Maryam ta miƙe ta ɗauki basket ɗin ta nufi kicin. Sai a lokacin ne ya ɗaga kai ya ƙara kallon Nana, yana mamakin shirinta ya yi yawa. Don tunda aka fara magana bata saka bakinta ba, illa wayarta da take daddannawa kawai. Binta ya yi da kallo lokacin da ta tashi ta nufi kicin ɗin, yana yabawa da nutsuwar yarinyar sosai. Ko daga shigar ta kicin ɗin mai ta ɗaura a kan wuta, sai da ya yi zafi sannan ta fara soyawa. Cikin 'yan mintuna kaɗan ta gama soyawa ta zubo a plate. Ta haɗo da ginger drink ɗin da ke cikin firij, wanda sai kamshin citta da lemon tsami ne yake tashi daga cikinsa. Tana zuwa ta ajiye a kusa da shi ta ce, Yaya Faruk, gashi. Da murmushi a fuskarsa ya ce, sannu da aiki Khadija, na saki aiki ko? Faɗaɗa murmushinta ta yi ta ce, ba wani aiki Yaya Faruk. Ɗaukar wayar da ta yi da ke kan kujera ta fara tafiya, da alama ɗaki za ta koma. Yaya Faruk ya kira sunanta. Juyowa ta yi ta kalle shi da oily eyes ɗinta ta amsa da na'am Yaya Faruk. Ya ce, ya za ki tafi baki ci ba?
Rasa me za ta ce masa ta yi, don haka ta ce, "Samosa da spring rolls bai cika damuna ba, na ƙoshi ne yaya." Kallonta ya yi kawai ya ce, "Ok, za ki iya tafiya." Kamar jira take yi ta nufi ɗakinta ba tare da ta ƙara juyowa ba. Musab ne ya ce, "Duk da mu ba a yi mana tayi ba, ba zan yi zuciya ba, ci zan yi dan na ji kogin biyar hannunta na da zaki." Girgiza kai kawai Yaya Faruk ya yi saboda ya san idan ya biya wa Mus'ab sai ya sa shi magana dan ya fi shi magana. Yaya Faruk ne ya kalli Maryam ya ce, "Bismillah madam, zo ki ɗebi yadda zai ishe ki." Cikin wasa ta ce, "Da ba dan na ƙoshi ba da sai na ci na ji. Amma dai yanzu a yi min haƙuri soja, domin ba zai shiga ba." Shiru ya yi mata saboda ya san Maryam da tsokana kamar mijinta, idan ya biye musu sai sun sanya shi maganar da baya so. Musab ne ya ɗauki ɗaya ya sa a bakinsa. Limshe ido yayi ya buɗe ya kalli Maryam da ta mai da hankalinta ga TV. "Maryam," Musab ya kira ta. Kallonsa ta yi ta ce, "Ya aka yi ne farin ciki na?" Cikin tsokana ya ce, "Gaskiya kar a yi ba ke. Buɗe bakinki na saka miki, wallahi baki ji ba sai ka ce a bakery ya siyo, ki ce dole mutumin nan ya ruɗe a kanta." Dariya ta ita ce, "Tunda na ji kaya ba, to lallai Fatima ta ciri tuta." Buɗe bakinta ta yi. Musa ya ɗauki samosa ya saka mata a baki, taunawa ta fara yi a hankali ta ce, "Wow, delicious. Amma dai Faruk, catering Fatima take karanta ko?" Taɓe baki yayi ya ce, "Santi take karanta." Gaba ɗayansu suka sanya dariya, saboda sun san rama tsokanar da suke mai yayi. Miƙewa yayi ya ce, "Ni kun ga tafiyata, kai da matarka kun tasa ni a gaba sai tsokana ta kuke yi akan Tima. Idan na koma Kaduna sai na faɗa mata abin da kuke min. Tuba muke yi na Fatima," Musab ya faɗa yana dariya. Tafiya ya fara yana cewa, "Maryama, sai an jima." Ta ce, "To shikenan, sai an jima Faruk." Musab ne ya miƙe dan ya taka masa. Nana Khadija kuwa tunda ta shiga ɗaki ta faɗa kan gado. Ta rasa abin da yake mata daɗi tunda ta ji an fara zancen Fatima. Me hakan yake nufi? Me yasa za ta ji haushi don yaya Mus'ab da Anti Maryam suna tsokanar yaya Faruk akan Fatima? Me yasa bata ci snacks ɗin da ta soya ba? Duk kuwa da yadda take son samosa da spring rolls. Hakan na nufin dan ya fito daga hannun Tima ne kamar yadda ta ji yaya Faruk yana kiranta? Duk wannan tarin tambayoyin ba ta da amsar su. Me yasa yaya Faruk ke burge ni? Ta tambayi kanta. Zuciyarta ce ta bata amsa da cewa saboda yana da qualities ɗin da kike so a gurin ɗa namiji, shi yasa kika ji yana burge ki. Ganin tunanin da ta fara yi bai da wani amfani yasa ta ɗauki wayarta ta kunna waƙa tana sauraro, a haka har bacci yayi awon gaba da ita. A can Kaduna kuwa karatunmu ne ya ci gaba da tafiya da daɗi babu daɗi saboda matsalolin higher institution da ba za a rasa ba. Yau sanye nake da cotton material kalar pink, yayin da nake sanye da farin hijabi da kuma wani flat shoe. Jakar da ke hannuna kalar pink ce. Magana na fara yi wa Halima wacce ta mai da hankalinta ga rubutun da take yi, na ce, "Halima, bar na leka cikin asibiti, kwana 2 ba na jin daɗin jikina wallahi." Tsayar da rubutun da take yi ta yi ta mai da hankalinta garin ta ce, "Ayya, sorry Fatima, ki jira ni na ƙarasa rubutun da nake yi sai na raka ki." Na ce, "Kar ki damu Halima, ki ci gaba da rubutunki, ni ma ba daɗewa zan yi ba." Ta ce, "Sai kin dawo, Allah ya ƙara sauƙi." "Amin," na amsa mata, kana na fita daga class ɗin. Ko da na ƙarasa asibitin, ba da kati na na yi a record room. Ba a ɗauki wani lokaci ba na ji an kira sunana. Ko da na isa gurin babu wasu mutane, don haka ba a ɗauki lokaci ba ka kira sunana. Yau sanye yake da wani tsadaddan yadi kalar ruwan madara. Saɓanin ran nan da na gan shi da shigar likitoci, yana sanye ne da ɗan ƙaramin medicated glass a fuskarsa. Sai kamshi ne ke tashi a ɗakin. Zama ne a kujerar da marasa lafiya ke zama. Yau ma rubutu yake yi ba tare da ya ɗago ya kalle ni ba. Ganin bai ce min komai ba yasa na ce, "Ina wuni doctor, lafiya lau, me ke damun ki?" Har a wannan lokacin bai ɗago ya kalle ni ba. "Fever nake fama da shi kusan sati ɗaya kenan." Sai a lokacin ya dakatar da rubutun ya kalle ni ya ce, "Kin ce kin kai kusan sati ɗaya kenan kina fama da fever ko? Bayan shi ina da yake miki ciwo?" ya tambaye ni. "Gaskiya babu," na amsa masa a taƙaice. Hannunsa ya kai wuya na don jin yanayin temperature ɗina. Wani irin shock na ji lokacin da ya taɓa ni, ko dan shi ba muharrami na ba ne yasa na ji hakan, na tambayi kaina. Wata farar takarda ya ɗauko ya rubutu a jiki ya miƙo min, "Ga wannan takardar, sai ki je lab a yi miki test. Amma dai na fi tsammanin malaria ce ke damun ki. Idan kin yi test ɗin sai ki kawo min result ɗin na gani." Na tashi na ce, "Na gode doctor, aikinmu ne, kar ki damu." Sallama na yi masa na fita. Hakan ce ta kasance. Washe gari na yi sammakon zuwa aka ɗebi jini na a lab, suka ce an jima na dawo. Sai kawai na tafi class. Muna gama lectures ɗin farko na sake komawa. Bayan na karɓi result ɗin sai na wuce na kai kati record room. Tambayar su na yi, Dr. Abubakar nake so na gani. Suka faɗa min cewa yau sai da rana yake da aiki, don haka sai kawai na koma class da niyyar idan muka gama lectures Kafin na tafi gida sai na je na gan shi. Muna gama lectures ɗin kuwa na je na yi musu magana. Kasantuwar sun ɗauko fayil ɗina tun da safe. Don haka suka ce na wuce room 4, yau anan zai ga patient. Ina zuwa ban samu mutane ba, kasancewar rana ce. Hakan yasa na wuce ɗakin kai tsaye. Sallama na yi, na nemi guri na zauna. Amsa min yayi da murmushi a fuskarsa. "Fatima ko?" ya tambaye ni. Mamaki ne ya kama ni yadda aka yi har ya riƙe sunana. Fayil ɗin na ɗauko na ajiye a gabansa. Tambaya ta yayi, na yi test ɗin da ya bani? Mika masa takardar na yi, na ce eh na yi. Sai da ya gama nazarin takardar sannan ya fara rubutu ya ce, "Malaria ce ke damun ki, zan rubuta miki magani." Takarda ya miƙo min ya ce na je na karɓi magani a pharmacy, sannan ya ce, "Allah ya ƙara sauƙi, student." Na ce, "Amin, doctor." Sallama na yi masa na bar ofis ɗin nasa. Tun daga wannan lokacin idan ba ni da lafiya sai ya zamana gurinsa nake zuwa ya duba ni, sai dai idan baya nan ne sai na ga wani likitan. Lokaci na tafiya inda muka cinye zangon karatu na farko, muka fara jarrabawar mu ta farko. Muna chat da Yaya Faruk amma ba sosai ba, kasancewar ya ce min inda suke babu network mai kyau. Duk lokacin da muka haɗa a chat yana ƙara jaddada min irin son da yake min. A can ɓangaren Yaya Faruk kuwa sai ya zamana sun fara sabawa da Nana Khadija, kasancewar yana leƙawa gidansu Mus'ab ɗin idan kaɗaici ya dame shi. Duk da idan ya je ba wata hira suke yi ba, kasancewar ita magana ma bata dame ta ba. Amma yana yabawa da nutsuwarta da kuma kamun kanta. A haka har ranar tafiyar ta zo suka wuce garin Adamawa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kar ku manta tashar Whiteblood Multimedia area yi cakwai. Ga shiri da Muradin Zuciya, a nan ake kawo wannan shiri. Kar ku manta Muradin Zuciya za a ba ta tashar Whiteblood ta YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.